شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu girma, muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yini na Juma'a ta uku a cikin wannan wata na Safar a wannan shekara ta 1446, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Yan uwa masu girma, taken hudubar ma yau shine muhimmancin kyautatawa ma'aikaci. Muhimmancin kyautatawa ma'aikaci. Duk mutumin da ka ɗauke shi ya maka aiki, akwai buƙatar ka kyautata masa. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala yana kiran mu da mu kyautata ma al'umma, ba ma sai ma'aikacinka ba, duk wani mai rai ana son ka kyautata mishi. Mutum ne musulmi ko ba musulmi ba, dabba ce, muddin akwai rai ana son ka kyautata mata. Allah maɗaukaki yana kiran mu a cikin Suratul Nisa'i aya ta 36. Allah yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku hada shi da kowa. Abinda za mu yi wa Ubangiji kenan subhanahu wataala, mu bauta masa shi kadai, kada mu hada shi da kowa. Sai ce iyaye kuma mu kyautata musu. Allah sai fara lissafo waɗanda ya kamata a kyautata musu, sai fara da iyaye, ya ce wabil walidaini ihsana, a kyautata ma iyaye. Sannan ya ce a kyautata wa dhul qurba, ‘yan uwanka na kusa, su ne wanda za ka kyautata wa, wato bayan iyaye. Duk wani ɗan uwanka, idan an ce ɗan uwa, wanda kake dangantaka da shi ta ɓangaren mahaifinka da wanda kake dangantaka da shi ta ɓangaren mahaifiyarka, duk ɗan uwanka ne, ka kyautata mishi. Wal yatama, da marayu, ku kyautata ma marayu. Allah maɗaukaki yana son mu kyautata ma marayu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cikin hadisai masu yawa, wato irin lada da daraja da mai kyautata ma maraya zai samu. Allah ya ce mu kyautata wa almasakin, wato wanda su ne talakawa, mu kyautata ma talakawa. Don mutumin da aka san talaka ne, yana rayuwa da kyar, yana cin abinci da kyar, kai kuma kana da wadata, ka kyautata mishi. Allah na kiranka da ka kyautata masa. Miskini, mu idan aka ce miskini sai mu ɗauka sai wanda ya rasa hannu ko ya rasa ƙafa ko ya rasa ido. Miskini a Larabci talaka ne wanda bayi da shi. Saboda haka duk mutumin da ka gan shi a cikin hali na babu, yana da bukatan idan an ba shi wani abu zai taimake shi, to ka duba wani abu ka taimaka masa ka ba shi. Kai Allah zai baka lada, shi kuma zai farin ciki da abin da ka yi. Sannan sai Allah ya ce wal jari dhil qurba, haka maƙocinka na kusa, wato shi ma ka kyautata masa. Wasu malamai sun ce maƙocinka na kusa shine wanda Ɗan uwanka ne kuma unguwarku ɗaya ko katangarku ɗaya, ka kyautata mishi. Sai ya ce wal jaril junubi, da duk wanda Allah ya sa ya zama shine maƙocinka, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, Allah ya haɗa ku zama guri ɗaya, ya zama shine maƙocinka, to tsakaninka da shi ba cutarwa sai kyautatawa. Ya ce wa sahibi bil jambi, haka wanda Allah haɗa ku a tafiya ya zama maƙocinka a zaman mota, ka je tasha ka shiga mota za ka yi tafiya, ga wani ma shi ma Allah ya kawo shi ya shigo mota zai tafiya inda za ka canza shi, ka biya kuɗin kujera shi ma ya biya. To banda banga-banga, banda cutarwa, maƙocinka ne yana da haƙƙi a kanka naka mutunta shi har ku sauka daga wannan mota ɗin. Da yawa akan ƙulla zumunci a haɗuwar mota, mota ce ta haɗa ku ko jirgin sama ya haɗa ku, sai ga an za mu an ƙulla zumunci. To haka Allah Maɗaukaki yake so ka mutunta wanda ya zauna kusa da kai. Sannan sai ce wabni sabili, haka wanda yake matafiyi, mutum ne matafiyi guzurinsa ya yanke, ya zo inda kake, ya ce a taimake shi ya ci gaba da, domin ya ci gaba da tafiya, kana da abin da za ka taimake shi ka taimaka masa. Allah da kansa ne ya kira ka ya ce ka taimake shi. Wancan mutumin da yake neman kuɗin mota, Allah da kansa ne ya ce ka taimake shi. Wancan mutumin da yake da halin tafiya ya shiga cikin tagayyara, ya zo ya koka maka, Allah da kansa shi ne ce ka taimake shi. Sannan kuma ya ce ka taimaki wa ma malakat aimanukum, ka taimaki bayi da Allah ya mallaka maka su suka zama bayinka. To yanzu maganar da ake babu bayi, amma muna da 'yan aiki, muna da 'yan aiki. Yaro ne ka ɗauko shi, yarinya ce ka ɗauko ta domin ta yi aiki a cikin gidanka, to ka kyautata mata, ka kyautata masa. Wulaƙanta ma'aikaci ba naka ba ne, ana son ka mutunta shi, ka kyautata masa. Wannan shi na banda Allah Maɗaukaki subhanahu wataala yake kiran mu akai. A cikin wata aya ta cikin suratul Hujurat, aya ta 13, nan ma Allah Maɗaukaki ya kira mu, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa untha. Allah ya ce shi ne ya halicce mu, waɗansunmu maza, waɗansunmu mata. Ba mutum ne yake zaɓen abin da zai haifa ba, ko mace ko namiji, Allah ne yake zaɓawa abin da zai bayar. A cikin suratul Shura Allah maɗaukaki ya ce yana ba mu waɗansu ‘ya'ya mata, waɗansu ‘ya'ya maza, waɗansu ya haɗa musu maza da mata, wasu ya bar su babu haihuwa. Saboda haka ba zaɓinka ba ne, ba kai za ka zaɓa ba. To haka kuma Allah ya ce waja'alnakum shu'uban, Allah ne sanya mu ƙasa-ƙasa. Ba kai ka zaɓi kanka ka zama ɗan Najeriya ba, wancan ba shi zaɓi kansa ya zama ɗan Nijar ba, ba shi zaɓi kansa ya zama ɗan Saudiya ba. Allah ne ya ga dama ya ajiye mu ƙasa-ƙasa. Ba gwaninta ba ce, ba isa ba ce ka ce ni ɗan Najeriya ne, kai baƙo ne, kai ɗan Nijar ne, ka yi shirme. Ba wata gwaninta ba ce, ba hannunka a ciki, ba ka da zaɓi a cikin abin da Allah ya tsara na ƙasar da za ka fito. Sannan sai Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ce wa ƙaba'ila, haka Allah ya sanya mu ƙabila-ƙabila, yare-yare, yarurruka ga sunan. Allah ne ga dama ka fito daga wannan yare, Wancan ya fito daga wancan yare, ba zaɓin kanka ba ne. Ballantana ka zo ka ce masa yare na ya fi naka. Ba wani yaren da ya fi wani. Duk wannan Allah ne ya sanya mu ƙabila daban-daban. Allah ya ce li ta'arafu, don mu san junanmu. Da zaran ka yi tafiya ka ji wani yana yare irin naka, sai ka ji daɗi. Allah ya ajiye wani irinka a wannan guri, ashe zai taimaka ya fitar da kai, tunda yanzu kana da wanda za ka yi yare da shi. In Allah sai jarrabe ka, sai ya tura ka cikin waɗanda suke da yarukan da ko ɗaya ba ka jin nasu, su ba ba su jin naka, ko sai a koma kurame ko yana aiki sai da abinci. Amma Allah na sai taimake ka, sai aje irin ɗan yarenka a wannan gurin da kayi zaka ce, a ashe ka dan wane, kaji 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 kaji. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce duk wannan ba wata gwaninta bace. Gwaninta ita ce inna karamakum indallahi atqakum. Wane ne mai jin tsoron Allah? Ba wane ne dan ƙasa kaza ba, ba wane ne dan yare kaza ba, duk wannan ba komai ba ne. Wane ne mai tsoron Allah? Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala a dai cikin suratul Hujurat din Allah ya ce la yaskhar qaumun min qaumin, kada wata kabila ta yi ma wata kabila gori, ka ce ko sauƙi wata kabila, ka ce ku ƴan kabila kaza, ku kaza kaza ne. Allah ce kar ku yi. Kar ka soki mutum akan kabilarsa, ka soki mutum akan halayensa, an na kirki ne ko na banza ne, ba kabilar ce take haka ba, shi mutumin ne yake haka. A cikin duk wata kabila ta duniya akwai kowane irin mutum, akwai mutumin kirki, akwai mutumin banza, ko a kowace kabila akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, akwai ɗan birni, akwai ɗan ƙauye, akwai mai amana, akwai mara amana a cikin kowace kabila. Saboda haka ɗaukan alhaki ne da cin mutuncin kabila, ka sauƙi kabilar wani saboda ki munanan halayen wani. Kowane mutum ka hukunta shi da nafsin kansa, hatta gida ba a hukunta shi gaba ɗaya. Ba ga hikimar Allah ba subhanahu wataala, ran tashin alkiyama mutum nawa yake haɗawa yake musu hisabi? Mutum nawa? Ku ce mutum ɗaya. Kowa shi kaɗai Allah ke hisabi. To kai ma ana so kai wa kowa hisabi shi kaɗai. Jama'a muna ganewa? Eh, kai wa kowa hisabi shi kaɗai. Kar ka yi hisabi akan ƙabilarsa, kar ka yi hisabi akan garinsa ko ƙasarsa. Allah sa mu gane. Allah ce da yawa za ka samu wani wanda ake suka ya fi daraja a gurin Allah, wani wanda ake wulaƙantawa ya fi daraja a gurin Allah. Allah ya ajiye wani a ƙarƙashinka, kai a gurinka ba kowa ba ne shi, abun wulaƙantawa ne, abun hantara ne, abun zagi ne. Allah sarki, baka san matsayinsa a gurin Allah kuma babban mutum ne ba. Allah ce karku yi haka. Ina mata? Allah ce mata karku yi haka, karku hantari wata mata, ku san matsayinta a gurin Allah ba. Kishiyarki, abokiyar zamanki, ke kina ga gidanku sun fi nata nasu gata, kina ganin abun duniya, Allah ba shi yake dubawa ba, zukatanku Allah yake dubawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji baya duban siffar jikinmu, eh? Allah baya duban wato abinda muka mallaka, Allah na duban zukatanmu ne da ayyukanmu, zuciya da aiki shi ake dubawa. Da yawa sai ka ji mace tana ba 'yar uwarta gori, ke yar abu kaza, yar abu kaza, yar abu kaza. A wurin Allah kuma halaye yake dubawa, kyawawan ayyuka yake dubawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu fifiko tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana wannan magana ne a lokacin da yake malarabawa gargaɗi, mutane suna shigowa musulunci daga kabila daban-daban da baƙaƙen fata. Balarabe yana kallon wato shi ne mutum, su ba mutane ba. Shi ne manzo Allah wannan gargaɗi, ya ce ku daina wannan, ku daina kallon kyan fatarku da arzikin da Allah ya muku. Allah ba shi yake dubawa ba. Abinda Allah ke dubawa shine wane ne mai tsoron Allah, wane ne mai tsoron Allah. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bakin irin da shi mummuna, ga muni ga baki. Ya dubi mutane kyawawa, ya dubi kansa, ya ce makin Allah, yanzu iri na annabi Allah na shiga aljanna? Annabi ce ƙwarai kuwa, kan kace ma wannan duk sai riga wancan masu kyan jiki shiga aljanna. Ya riga su shiga aljanna. Ya kutsa cikin jihadi ya shahada, shikenan. Saboda haka an ba kyan jiki ba ne, ba abin da aka mallaka ba ne. Kana da dukiya ba ita ce ba. Kar ka wulaƙanta mutum don kana kallonsa shi ba komai ba ne. Farubba ash'afa agbara law aqsama ala Allahi la abarra. Manzo Allah ce da yawa za ga mutum ya gal ya gal a cikin tsumma, amma wallahi inda zai ce Allah yau Allah shigo ba, ya ce Allah ni ga abin da nake so ka yi, Allah ce zai yi. Amma kai kana ganin sa wulakance. Da kar ka wulaƙanta kowa, kowane mutum ka mutunta shi ya dan wa. Abu na biyu shine kasafin abinci da muke daga kai a kansa. Kana dukiya a hannunka, wani baya da dukiya, da shi ne kake wulaƙanta shi. Ai duk wanda zai wulaƙanta wani galibi saboda dukiya ce. Ɗagawar da yake samu, yana ganin dukiya a hannunsa, shi sa sai wulaƙanta wani wanda bai da dukiya. Wannan ba daidai ba ne. Sarautar da yake da ta a hannunsa, sai wulaƙanta wani wanda bai da sarauta. Wannan duk ba shi ba ne. Ga abin da Allah madaukake faɗa a cikin suratul Zukhruf, Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce mu ne muka raba mutane hanyar neman abincinsu a duniya. Idan Allah na so kai arziki, sai kwaɗaita maka sana'ar da za a yi arziki. Division of labor kenan ko? Ya raba aiki kenan. Allah shi kaɗai ne mai raba irin wannan aiki a zauna lafiya. Shi kaɗai ne mai raba irin wannan aiki a zauna lafiya. Wani lebura ne zai tafi leburanci, nema yake yi wanda zai ɗauke shi ce masa ga rami nan a haƙa, hannunsa duk ya yi kanta, amma shi farin ciki yake an ce masa ga rami a haƙa. Haka ne ko? Wani da shi ofis, inda za ka tare shi ka ce ga rami zo ka haƙa, zai ce maka what? Ka san ko ni waye? Wani a cikin inuwa yake samun abincinsa, yana jujjuyawa kujera. Wani kasuwa zai tafi, wani ga ɗora masa kaya, wani kuma ɗora ma wani. Eh? Wani ya aiki wani, wani kuma shi ma aike shi. Kai akwai wanda za ka aika, kai ma akwai wanda za aike ka. Allah kenan. To shi sa Allah ya raba wannan hanyar neman abincin kuma aka zauna lafiya. Garin Allah waye, kowa su da kan sana'ar shi. An da gwamnati ce za ta yi wannan rabon, za a zauna lafiya? Eh? Za a zauna lafiya ba. Kana ɗan kasuwa ce yau ba kasuwa za ka tafi, gona za ka tafi. Eh? Kana ma'aikacin ofis sai yau laibaranci za ka tafi. Amma da Allah ya raba da kansa sai sa kowa ya amince. To ka mutunta kowa akan inda Allah ya ajiye shi. Kar ka duba abin da aka baka ya fi na wancan, ka wulaƙanta shi. Kar ka ɗauka kai kaɗai ne kake da baiwa, wanda yake ƙarƙashin ka bai da baiwa. Kar ka yi wannan. Saboda haka Allah yana faɗa subhanahu wata'ala, ya ce shine fifita wasu akan wasu a sha'anin arziki. Wallahu faddala Ba'dukum ala ba'din fi rizq. Allah shine fifita arziki na wasu akan wasu, kuma sannan bai ce kuma wani ya karɓi arzikin wani ba. Yanzu sai ka samu mutum yana da dukiya, yana da biliyoyi, amma sai ka samu wani yana aiki a ƙarƙashinsa, albashi kawai yake samu, ko yana ɗan nashi percentage a cikin abin da aka sayar. In ya taɓa a cikin na wancan mai dukiyar, Allah sai ya kwata masa haƙƙinsa ran tashin alƙiyama, ya kwata mara. Ka gani? Saboda kowa abin da Allah ya bashi, ana son ka bar mishi kayan shi, ka bar mishi kayan shi. Dan adam yana da haƙƙin mallaka. Kaga mutum shi ɗaya a cikin jama'a yana da dukiya, ba yadda wani ya je taɓa masa dukiyarsa ba, ya fito ya ce nasa ne, ba mai taɓa masa. Allah mun gode, ai mun gode ko? Da za zauna lafiya? Kai Allah, kai dan ficika da kai dan siriri, Allah ɗauko katuwar mota ko baka, ka je ga wurin ƙato, in ya gada masa ci kawo, to ko ba ka ba kawo to, amma Allah sai ce baya haka ba. Shi yasa muka zauna lafiya. Ka shiga gidanka, ka shiga dukiyarka, ka shiga cikin gonarka, komai hankalinka a kwance, ba mu taɓa maka shi, saboda kai ne Allah ya bawa. Allah bai ba mu wancan ba. Eh, Allah sai ba mu mutum, ya ba mutum ɗaya miliyan 100, kuma sai ya ba mutum, kuma sai hana mutum 100 miliyan 1. Ko ba yi? Eh, al'auran aikin Allah ne, kuma kowa ya yarda da aikin Allah ne, ya haƙura. To jama'a, haka ake so, kar ka wulaƙanta wani domin saboda kana ga hanyar da Allah buɗa maka ya fi nashi falala, ya fi nashi yawa. Abu na uku shine, abu na biyu, cikin abu na biyu, Allah ya ce wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kar ka taɓa sha'awan abin da Allah ya ba mu wani a ce ina ma kai aka bawa. Wannan ba shine maganin hasada ba. Kar ka taɓa sha'awa abin da Allah ya ga dama ya ba mu wani, kar ka taɓa sha'awan ka ce ina ma da kai aka bawa. Jama'a muna ganewa? Duk abin da Allah ya ga dama ya kasa, ya ba mu wancan 10, ya ba mu wannan ɗaya, ka haƙura, ka yarda da aikin Allah ne, kuma kar ka yi sha'awan ka ce ina ma da kai ne aka ba wannan 10 ɗin. Kar ka yi. Wannan shine cikar imani, ka yarda da kasafin Allah subhanahu wataala. Kar ka ce ina ma kai ne, ina ma ni ne akan mukami kaza, ina ma ni ne akan kujera kaza, ina ma ni ne mai dukiya kaza, ina ma, ina ma. Allah shi kar ka yi wannan. Ka haƙura da kasafin da Allah ya maka, kuma ka yarda da kasafin da ya mu wani ya dace. Idan ka nuna bai dace ba, ka nuna kenan Allah bai aikin da ya kamata ba kenan. To saboda haka, idan ka yarda cewa Allah na da iko akan komai, kuma ka yarda cewa tsarin Allah shine daidai, to ka yarda da haka. Allah shine ya ga dama ya ba mu wancan dukiya, shi kuma shine ya ga dama ya hana wancan dukiya. Kuma Allah shine ya san dalilin da ya sa ba mu wancan dukiya bai ba mu wannan. Saboda haka ‘yan uwa mu kula da wannan. Abu na uku shine kyautata wa ma'aikaci. Mutumin da Allah ya ajiye shi a ƙarƙashinka zai maka aiki. Abu na farko da ake so ka sani shine shi ma mutum ne kaman kai, ba dabba ba ne, mutum ne kaman kai. Fifiko ne na Allah subhanahu wata'ala, kai ya baka abin da za a maka hidima, shi kuma ya maka hidima. Wannan aya ce ta 32 a cikin suratul Zukhruf.
Allah maɗaukaki ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'd, sai muka fifita wasu akan wasu, wasu akan wasu. Wani shine mai gida, wani kuma shine direba, direba mai gida ya zai wanke mota, ya gyara ta, ya goggoge, ya ajiye, yana jiran mai gida ya fito. Wani ma sai an buɗe masa ƙofa sannan ya shiga. Duk ainihin aikin Allah ne. Allah ce shine fifita wasu akan wasu. Kaga ka sa mutane da yawa suna maka aiki, ka dinga lura da cewa aikin Allah ne. Sai ya ce li yattakhidh ba'dhum ba'dan sukhriya, don wasu su ɗauki waɗansu a matsayin leburori, a matsayin masu masa aiki. Allah sai mallaka maka dukiya, ka ɗebo leburori su maka aiki, dukkan taronsu aikin ka kai kaɗai za su yi, abin da kake so ki za yi. Ka ɗebo ma'aikata ka zuba a cikin gida, dukkansu kai suke wa hidima da kai da iyalanka. Masu wanke muku kayan sawa daban, masu wanke muku tukwane suna nan, masu wanke muku banɗaki, masu gyara muku ɗakin da za ku kwanta ku yi bacci, duk Allah na yin wannan. Ya fifita wani da iyalansa, ya ba su wannan baiwa, su ɗebo wasu zo su musu aiki. Da yawa za ga mace mai aiki a cikin gida, ita ma tana da iyali, ta goyo yaro a baya, ta zo tana aiki a gidan wani. Amma kun taɓa tunanin ita ma mutum ce? Ka taɓa tunanin ba dabara ka bace ta sa ka ka zama kai ne ake wa aiki? Kin taɓa tunanin ba dabara ki bace, ba ƙarfin ki ba ne yasa ake miki aiki, ba ke ke ma wasu ba? Wannan shine tunani mai kyau. Wannan shine yasa ba za ka wulaƙanta wani ba. Gane cewa duk wanda yake ƙarƙashin ka ba laifi wa Allah ba ya kawo shi ƙarƙashin ka. Kai da kake sama da shi ba wata gwaninta kai wa Allah ba, Allah ya ɗaga ka a sama. Kasafi ne kawai na Allah, shi ya san. Kuma kowa jarabawa ne a yi. Da kai da kuke da dukiyar, kai ma jarabawa ce. Da waɗanda aka sa su a ƙarƙashinka suna maka aiki, su ma jarabawa ce. Shi ne ayar take magana a yi. Allah ya sanya wasu su zama leburorin wasu. Kai ba za ka ce na isa a zama lebura na ba, shi kuma lebura ba zai ce me yasa zan zama leburan wani ba. Ana son kowa ya haƙuri, ya tsaya kan matsayinsa. Kai haƙuri, ɗaukakan da Allah maka ya sa wasu su maka aiki, to haƙurin da za ka yi shi ne naka musu adalci. Su kuma da Allah ya aje su ƙarƙashinka, su ba wulaƙanta su aka yi ba, haka Allah ya tsara, su ma sai su yi haƙuri, su ma su samu ladansu da arzikinsu na daidai gwargwado. Idan ka samu kanka irin wannan yanayi, ana son ka dinga kyautata ma mutum, ma'anan kana nuna godiyarka ga Allah ne. Ba ku ganin Annabi Suleiman alaihi salam, Allah ba shi sarauta, ya ba shi annabta, ya ba shi dukiya. Ashe a ƙarƙashinsa akwai wani mai ilimin da shi Annabi Suleiman bai taɓa tunanin akwai wani irin wannan a ƙarƙashinsa ba. An yi haka ko bai ba? Gani lokacin ne shi aka masa gadon Bilkisu, wani ifiritu aljani ya ce zai kawo kafin a tashi daga majalisa, kafin sarki ya tashi daga fada. Wannan mutunci zai kawo masa kafin ya kifta ido, kuma kan ya kifta ido kuma gashi ya kawo shi. Annabi Suleiman ya ce na gane karatun, Allah ya min wannan don ya jarraba ni in gane cewa ina da godiya akan abin da ni ya bani ko ba ni da shi. Allah ƙara ma daraja. To kaga haka ake so. Ana son kai ka yi tunani, ka yi wa Allah godiya ne.
Allah na gode maka, yanzu duk waɗannan mutanen ka sa su a ƙarƙashi na, su suke min hidima. Allah ba sai na wanke ban ɗaki na ba, Allah na gode. Shimfiɗa da zan kwanta ba sai na gyara ba, Allah na gode. Kayan da zan sa a jikina ba sai na wanke ba, Allah na gode. Masayin gidana ba sai na yashe ba, kawai kiran wasu zan yi, ina da kuɗin da zan ba su je ku zo ku yashe, in toshe hancin koma ɗaki, su gama, kun gama, sun tafi, sannan fito, Allah na gode. Kuna yin haka? Ko sai dai tinkawon ka isa ne a maka, baka ci jaraba ba kenan. Idan baka cewa Allah ka gode akan wannan ni'imar da yayi na sa wasu su maka hidima, baka ci jarabawa ba, baka ci jarabawa ba. Ya kamata mu gane wannan. Da haka ana son a kyautata ma duk mutumin da Allah ya ajiye shi a ƙarƙashin ka yake maka hidima, to wallahi ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka ba ne. Ya kamata ka gode ma Allah. Ya ka gode ma Allah. Haka Allah ya ajiye masu maka hidima domin a samu nutsuwa. Kasuwa ce kuka buɗe shaguna, kuna da gurin zuwa shara, kun tara shara, sai a kira mai kwashe shara ya zai kwashe, ku dan kawo ɗan canji ku bashi. Da Allah wannan hutu ne ko ba hutu ba ne? Inda ku ne za ku je ku zubar da sharan sannan ku zo ku zauna a shagunan naku, ba a jika muku aiki ba. Ku dinga gode ma Allah, ku dinga gode ma Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya ambace shi a cikin suratul Qalam akan cewa wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kai kana da kyawawan halaye. Saboda duk wanda annabi zauna da shi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana kyautata ma, ba wanda yake kuka da shi, ba wani mutum mahaluki ƙwaya ɗaya da za a ce maka yana kuka da annabi sallallahu alaihi wasallama, babu shi. To kai mutum nawa ne ba sa kuka da kai? Kai tunani da kyau. Mutum nawa ne suke ma kallon mutumin kirki, mai haƙuri, mai kyautatawa? Mutum nawa ne suke haƙuri da kai kawai don da Allah ya haɗa su da kai bayan da za su yi? Eh, ka yi ƙoƙari ka yi koyi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ku ganin Zaidu bin Thabit da ya zauna gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, bawa ne na annabi sallallahu alaihi wasallama. Iyayensa suka zo neman su fanshe shi, babansa ya zo da maƙudan kuɗi zai fanshe shi a hannun annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce a gashi nan, in zai bi ku ya bi ku, ba sai kun bani kuɗi ba. Yaron ya ce ba zai bi ba, ba zai bi babansa ba. Yanzu ko ɗan uwanka ne ɗansa ya zo gidanka ya zauna, ya ɗan yi hutun makaranta, sanda zai koma gida za a tafi da shi, ya fita da kuka yana ba zai tafi ba, ba daraja ba ce a gurinka? Daraja ce a gurinka. Ashe daɗi yake ji a gidan. Amma ya riga masu ɗaukarsa fita fa, ya bayyana ka. Ɗa fa ya ce da babansa shi fa ba zai bi babansa ba. Ni ne babanka fa, ba za ka bi ni ba? Yace ba zan bi ka ba. Da wa za ka zauna? Yace da Muhammad. Yace to ku yi zaman ku. Yace ku yi zaman ku. Sallallahu alaihi wasallam. Ka duba Anas, mahaifiyarsa ta riko shi yana yaro ƙarami dan shekara 10 ko ƙasa, ta kawo ce ma'aikin Allah, ga wannan yaron ina so ya zauna a wajenka, ya ka samu dan aike, shi kuma ya samu albarka. Ce to shi kenan, ana zo ka zauna.